Ina da masaniyar ɗumumuwan da ke yawo har ga 'ya'yan jam'iyyar APC na ganin cewa ban kama koran mutane barkatai ina sawa da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC ba. Wannan magana ɗin ba ta canza abin da na ƙudurta. Zan bi a hankali a hankali, kuma su ma idan suka bi a hankali, za a bi a hankali, kuma za su ga yadda suke so idan sun bi a hankali. A kan wannan rantsuwar da ni ta nanatawa, wasu ma suna ce min in kuɗi 'yan aiki. Gaskiya magana nan bata canza ba wa. Ta nan in kuɗin nan 'yan aiki, in duki al'ummar jihar Sokoto. A sabili da haka ni gada ce in sa wannan hukuma wadda doka ta bani ita. Hukuma ce wadda wani mai bincike ko kuma wani makamanci haka bai zuwa ya dakatar sheta ga binciken da za ta yi. A dalilin haka ne yasa na bar jihar Sokoto, ni tafi har wani gari, ni ɗauko wani mutum wanda ya yi aiki a matsayin chief judge na jiha, kuma ya bari, kuma mutum ne wanda an sani da kimanta a gwargwado. Ni neme shi ya shigo, kuma ni neme su mutane wanda ke kimantawa, kuma su mutane waɗanda ma'aikata ma ne, na haɗa da su bisa ga doka da damar da aka bani domin su yi wannan aiki. A kan haka kuma ni sake ba su rantsuwa, domin kowane siyasa abin da Allah ya kimanta domin shi abin da an na gaskiya. Ni na yanawa abin ne alƙawalin zai ma al'ummar jihar Sokoto na bincika duk wanda ɗauki dukiyarsu. Na fara na da kwamiti. Kwamitin na ba su rantsuwa, kuma ina roƙon su har yanzu, kamar na faɗi cikin jawabi, su bi dokokin da ya kamata. Al'ummar jihar Sokoto dukan sun samu su ido, su ga hanyar da za su bi su ƙwato musu kowace dukiya wadda an ka ɗauka ba bisa ga doka ba ko kuma ba daidai ba. A kan wannan nake ƙara roƙon al'ummar jihar Sokoto su ƙara haƙuri. Gwamnati ce wadda da kwana 40 da wani abu ba ta kai fagen inda aka cewa an raba mukami ko kuma ba a raba mukami ba. Abin da a fata a dibi kwanakin nan da an kai 40 da wani abu da inda an ka fito, shin akwai ci gaba ko babu? Shin ina muka samu gaba? Abubuwan da muka yi alƙawali, shin muna bisa gare su ko ba bisa gare su? Ina neman addu'a al'ummar jihar Sokoto da Ubangiji da addu'a.